Ba a kai akwati ba, ba wani abu. Wannan akwati da muka saka fitina ne, fitina, akwati fitina. Me ya haɗa Najeriya da akwati mai taya in ba ƙarya ba? Mota, mota, wallahi mota ma bata samu titi mai kyau ba a Najeriya. Ka gani? Ƙwarai da gaske. Jama'ar musulmi, ina fatan mun gane wannan. Ku duba ku ga jama'a, akwati mai taya an yi shi ne saboda ƙasar Turai waɗanda suka ci gaba, wanda mota tana da titi, mai tafiya a babur yana da nashi ɓangaren, mai tafiya a ƙafa yana da nashi ɓangaren, wanda zai tafi da akwati shi ma sai a ce ga nashi layin, sai ga yana tafiya yana ja. In aka nuno a Ingila da Amerika haka za a gani. Amma a Najeriya in ba dan PTF ba fa, ɗan Najeriya shekara 40 da suka wuce.
Sun saba wa addinin musulunci haka da gaggawa, magana ce da an shayi ta wajen wa'azi, kuma muna cikin wanda suka zafafa a kanta. Amma idan mutum ya tsayi zai ga cewa akwai abubuwan da bai kamata a rufe kansa gaba ɗaya ba, ba za su rasa wata makafa ba a cikin shari'a. Abinda ba a so matsantawa ɗa namiji lokacin da zai aure. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam auren da ya fi albarka shine auren da mijin bai jigata ba wajen aure, ababen da aka ɗora masa nauyi da su masa yawa ba. Amma aure wanda yake an wahalar da miji, kawo kaza kawo kaza, to Allah na cire albarka da ke ciki ko ya rage ta, ko ya cire ta gaba ɗaya ko ya rage ta. Amma idan mutum ya kasance ya yi kaya ne ga mace, ya kawo tufafi da sabululluka da man shafawa da waɗansu kayan ado waɗanda daidai halinsa ba a matsanta masa ba, ba a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba, wannan ba za a ce ya ci karo da shari'a ba kai tsaye, musamman idan an yi masa fassarar cewa duk yana cikin ma'anar sadaki. Domin inda za ka san.
Wa ce ai laifi? Ku gaya min, wa ce ai? Mu muka jangalo mu kanmu fitina da yawa. Ka haifi yarinya, ka yi mata tarbiyya, ka yi mata kaza kaza kaza, sannan ka sake sai gado ka kai, in ya ga dama ya koro maka ita, ka zo kana ta tagumi kana salallami. Farko wace ai laifin? Me Allah ya ce a bar wa'atun nisa'a, ya ce laifata hunna? Shirme ne kawai. Abinda muka ɗauka, ba ina inkarin al'adar mutane, ana amfani da al'ada, al'adu na mutane, al'ada al-muhakkama. Sun ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta ish umura. Na'am, al'ada, conventional practices na mutane ana aiki da shi, amma kar al'ada.
Sadakinta. Amma yanzu ka ga sadaki dubbai babu iyaka, gashi nan aure ya zama musiba. Kuma yanzu ba sadaki ɗaya ba, sai kun yi akwatin ne, sai kun yi I see I love, sai kun yi kayan mi, sai kun yi jagirawa. Matasa suna nan suna faɗa da I see I love. Duk ce da waɗanda mi za ku yi kuna wahal da kan dole sai ka yi. Ina ake I see I love? Gidajen 'yan gargajiya. Kana zuwa gidan ahli sunna ce sai ka kawo I see I love. To ku ta gidajen ahli sunna ku yi aure mana. Da ahli sunna nan benga kun kiya, kuna can kuna neman 'yan gargajiya masu. In ka ga an yo akwa sai ka aji shago za a buɗewa. Yanzu abin ya zan shegantaka, har da rago da mi duk aka gama da kukunan kaji.
Sahabbai sun yi aure, tabi'ai sun yi aure, ba su taɓa jin labarin wani abu sunan shi akwati ba. Kai shi ya sa ma ya zama a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake aran kaya saboda ba a san wani abu sunan shi akwati ba. Nana Aisha da kanta takan ɗauki dogon riga ta arawa amarya ta je ta ci amarci, bayan kwana 2 ta dawo ta da kayanta. To wani alheri ne mu muka sani Wata kyakkyawar al'ada ce mu muka sani ta wuce al'adar magabata na ƙwarai? Lallai akwai gyara a nan.
Mu ɗauko al'amarin akwatin mu aje shi a gefe. Matuƙar ba a zafafa ba, kamar yadda ne bayani cewa iyayen da suke cewa ba za su ba da aure ba sai an yi akwati, to lalle wannan sun keta doka, don akwati bai daga cikin sharuɗɗan aure.